Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 20. A jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Habiba ta yi mugun mafarki, inda ta yi ta tsorata har ta fara firgita mutanen wajen. Daga baya dai Saudat dabara ta faɗo mata ta ce tashi mu je ki sha ruwa. Suka miƙe suka fita zuwa kicin ta dakata gami da riƙe kafaɗar Habiba. Gaya min wane irin mafarki kika yi? Habiba wacce har lokacin jiki na rawa ta zayyane mata komai. Hankalin Habiba ya tashi. Ji ta hanjin cikinta sun kaɗa. To me ke shirin faruwa ne haka? Mun shiga uku. Ta faɗa. Ba ke kika shiga uku ba Saude, ni na ganta da ganin idona. Ni ce ai na shiga uku. Saude ta dube ta da idanunta suka yi zaro. Kada fa allura ta tono garma. Kar ki damu, da zarar mun koma zan je wajen bokanya ko menene za ta sanar mana sai a ɗauki mataki. Saude dai ta jinjina kai cike da gamsuwa. A ƙarshe suka koma makwancinsu ba tare da ko ruwan Habiba ta iya sha ba. A nan ne muka tsaya yanzu insha Allahu za mu ci gaba. A Kano kuwa da yamma suka isa, direba na fakin ta sauko daga motar a hargitse. Tana rataye da jakarta ta hannu suka yi kicibis da Ikilima wacce take shirin fita zuwa maƙwabta. Daga ita sai doguwar riga fitted gown da mayafi ƙarami kalar kayan, ta watsa mata kallon tara saura. Akwaɗaita an dawo kenan. Isan ko kallonta ba ta yi ba ta gifta ta ta wuce. Ikilima ta bi ta da kallo gami da sakin dariya. Ba ta san me yasa yanzu gaba ɗaya ta tsani Faruk ba, wani mugun so take yi wa ɗan ƙawar Hajiya Binta. Mu'azzam shi ma son ta yake yi tamkar ya mutu. Isan ba ta zarce ko'ina ba sai sashensu. Tuni Fahad ya isar da zuwanta ga Mami wacce ke kicin tare da Ramma suna aiki, sai dai duk fuskarta babu ɗigon walwala. Jin zuwan Isan ya sa ta fito, Isan na shiga ita ma uwar ta hau ƙwala wa kira. Suna yin kicibis ta faɗa jikinta gami da ruƙunƙume ta ta soma hawaye. Mami ta limshe ido tana mai rungume ta, ta riga ta san me ke damunta. Alale da manyan gari, maganar Ramma ta katse tunaninsu. Jin haka Mami ta saki jikinta, shiga ciki ina zuwa. Bata ko amsa sannu da zuwan Ramma ba, ta yi gaba abinta. Wannan ya ba wa Ramma tabbacin akwai matsala kenan. Mamin ta sa Ramma ta miƙa mata kayan sama. Tana jin Ramma na faɗin, to ita kuma Ummin tana ina? Sai dai babu mai amsa mata. Ko da ta shiga ciki Ihsan harara ta samu ta yi mata da ta kula ta. Ramma ta kama baki. Wannan ko ta yi gamo ne a hanya ta tambayi zuciyarta don ta san ba mai amsa mata. Ta fice tana jimamin wannan lamarin na sauyin da aka samu daga uwar har 'yar. Tana nan Hajiya Mama ta zo, sai dai kafin ta je gida ta dawo ta tarar ba ta nan. Sai bayan magariba Mami ta yi wanka ta shirya tsaf da nufin zuwa turaka. A lokacin ne ta shiga ɗakin ɗiyarta ta inda ta tarar da ita tana ta goge jikinta alamun wanka ta yi. Ganin Mami ya sa ta zauna a gefen gado ita ma zaman ta yi. Mami kin ji? Kar ki ma ɓata bakinki na san komai. Cike da mamaki ta ce, au Mami har daman za su yi mana wannan cin fuskar su iya kiran ki su sanar miki? Ranta ya ɗan sosu da jin kalmar ta cin fuska da ‘yarta ta jefa Hajiya Babba da shi. Za ta so ita ta kira ta da komai amma ba ta so yaranta su raina su. Kar ki ƙara faɗar haka tunda ba ke ta ciwa fuska ba, ni ta yi wa, kuma idan har muna raye za su ga sakayya. Ihsan ta yi kwafa tana mai jin zafi a zuciyarta. Wallahi Mami ni na haƙura da Yaya Faruk, na ji na tsane shi ma, wai a kansa aka ci zarafina, banda cin zarafi ta ya za a haɗa ni kishi da 'yar aiki, wallahi na fi ƙarfin nan. Ta ji daɗin kalaman Ihsan ɗin, daman ita take ganin ba za ta ba ta matsala, sai kuma ta ba ta mamaki. Cikin murmushi ta dafa kanta, kin burge ni matuƙa, bar ni da su suna gani sai kin auri mijin da ya fi Faruk komai da komai, sai sun yi mamakin mijinki Ihsan, insha Allah kuma sai kin riga ɗanta aure. Ita kuwa Ummi su jiƙa ta su shanye, mu ba a koya mana yawan malamai ba. Idan.
ta bi su ne don kawo mana rashin jituwa a zuri'armu, to ta ci gaba in dai zai yi tasiri. Ihsan ta ɗan ji wani iri. So daban yake, anya za ta so wani gaban irin son da take yi wa Faruk? Tana ji Mami ta gama maganganunta kafin ta miƙe bayan ta ce idan ta kammala ta zo ta gaida Abbanta, daga nan ta fice. Ihsan ta bi ta da kallo. Sai kuma ta ɗan ja guntun tsaki gami da cije leɓe. Ummi kaɗai ce matsalar ta fa, da babu ita babu abin da zai hana ta auren Faruk, amma kuma Mami na da gaskiya, wataƙil fa ba banza ba ta bar su. Ta yi kwafa kawai, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a, za ki gane kuranki, ta yi furucin a fili. Sai da ta kammala shiri cikin doguwar jallabiya ta fito. Bayan kammala cin abinci da Fahad ta ja hannunsa zuwa ga abbansu, Adnan tun maganar da suka yi da Mami ya bar gidan. Abba ya yi farin ciki da zuwanta, ita kuwa daɗin sake ganin dariyar abbanta ne ya cika zuciyarta. Gani take yi kamar a mafarki. Sun jima suna hira kafin Mami ta umarce ta ta shiga sashen matan gidan su gaisa. Haka ta soma da zuwa sashen Hajiya Binta, babu kyakkyawar tarba daga gare ta har ma yaranta. Ita ma ganin haka ta nuna 'yar zamani ce, ta fito ba tare da ta ƙara kallon ta ba daga gaisuwa ɗaya. Kai tsaye wajen Anty Amarya ta nufa, ta sakar mata fuska fiye da baya don ita ba ta da matsala da haka. Haka nan su Husaina yaranta, har Anty Amarya ta yi ta janta da hira tana faɗa mata ta yi ƙiba. Ihsan ta ji daɗin zuwa sashenta kafin su yi sallama. Haka halayen Anty Amarya yake, sai ka rantse da gaske so na tsakani da Allah take maka. Takan yi iyakar ƙoƙarin ɓoye ainihin sirrin zuciyarta a gabanka. Ɗan adam kenan mai wuyar gane hali. Hajiya Mama ranta duk a ɓace. Amina da yaran Hajiya Mama Ruƙayya, Maryam, Na'im da autarsu mai shekaru 10 Mufida. Intisar ce babbar ɗiyarta don Hajiya Mama ba ta samu haihuwa da wuri ba. Lafiya kuwa yau, cewar Ruƙayya tana duban 'yan uwanta. Amina wacce suka zama kamar 'yan uwa ta jinjina kai. Ni fa na lura tun dawowar Hajiya Mama daga gidan Mami ba ta cikin hayyacinta. Allah ya sa ba wani abun ba ne ya faru. Amin, ni duk jikina ya yi sanyi ma wallahi, ba ku ga wainar fulawan nan ta ɗazu ba, gaba ɗaya fita ta yi daga raina. Ruƙayya ke magana tana yamutse fuska cike da damuwa, duk da ita ce mai ƙarfin cewa su yi wainar fulawa har ana rabon aiki. Wannan ce za ta yi suya a farko, idan ta gaji waccan ta yi, waccan mai daka yaji. Allah ya jishe mu da alkhairi. Faɗin Amina kenan, suka amsa da amin. Ita kan Amina ko ba ta taɓa kawowa wani abun Ummi ne ya tashi da Faruk ba, to wa zai kawo hakan ma? Suna nan zaune Adnan ya shigo da sallamarsa, suka amsa. Maryam ta saki baki tana dariya, ikon Allah, ko dai mafarki nake yi, ku mintsile ni mu gani. Ai kuwa Amina da Ruƙayya har ma da Mufida suka hau rige-rigen ganin da gaske suke yi. Ta yi tsalle ta ja baya suka sanya dariya gaba ɗaya. Adnan ma cikin dariya ya zauna, hankalinsa ya ɗan kwanta da yanda suka tarbe shi. Ko babu komai ya ji daɗin ganin Hajiya Mama ba ta sanar wa yaranta ba. Bayan an gaisa yake sanar musu batun tafiyarsa gobe. Ruƙayya har da ihun murna, Maryam ta zaro ido, da gaske kake? Adnan ya jefe ta da kallon ƙauna, don kuwa sun haɗa kansu sai dai a ɓoye suke soyayya. Ta kafar sadarwa har da yi wa juna alƙawarin riƙon amana kamar baki sani ba. Sai kuma ta yi murmushi. Maryam ta taɓe baki, ato ai mun san komai sai dai mu yi shiru kawai. Ya yi dariya da mamaki kafin ya dube ta. Ke kika sani malama, ina uwata? Au, daman ba ku haɗu ba, daga gidanku fa take. Eh, ni na ɗan fita ne. Ayya, bari a yi mata magana. Kamar ba gidanmu ba, ya faɗa yana hararar Ruƙayya, suka yi dariya kafin ya wuce. Sallama ya yi, Hajiya Mama ta amsa don ta ji maganarsu da yaranta. Fuska a sake tana mai ƙoƙarin danne damuwarta ta ce, a'a Adnan, ƙaraso mana. Ya ƙarasa jiki a sanyaye ga kuma kunyar abin da maminsa ta aikata gare ta. Ya rusuna ya gaishe ta, ta amsa, shiru ya biyo baya kafin ya soma ba ta haƙuri kan abin da ya faru. Kayya, dama baka shiga ciki ba don kuwa wannan tsakaninmu ne, kar ka damu, ka yi wa mahaifiyarka uzuri, ka san an ce mai ɗawawa Wataƙil son nata ne ya rufe mata ido har haka, amma na san Madina ba lallai har zuciyarta hakan ba ne. Ta faɗa ne kawai ba don har zuciyarta ba tana ganin hakan ba ne, sai dai ba ta ƙaunar yaransu su shigo cikin maganar, wanda dai da kamar wuya ba za ta so ya shafi zumuncin yaransu ba da mazajensu. Adnan shi kansa ya san Hajiya Maman ta faɗa ne kawai ta share maganar. Ashe kuma gobe za ka wuce? Eh, ya faɗa yana mai shafar sumar shi. Ta shiga yi mishi nasiha tamkar ɗan cikinta da nuna mishi sanya Allah a rai da kuma gujewa mugayen ɗabi'u da abokan hulɗa. Adnan ya ji daɗi matuƙa na shawarwarin nan, ya ji dukkan damuwarsa ta warware. Daman ya ɗauka shi kenan Hajiya Mama ta bar su kenan, sai ya ga ba haka ba ne. Ko da ya ce zai wuce, dakatar da shi ta yi, don sai da ya ci abincin dare sannan ta kai shi wajen Alhaji Haruna mahaifin su Intisar suka gaisa, shi ma ya bi shi da kyakkyawan nasihu da kuma addu'o'i kafin su yi sallama ya tafi bayan su Maryam sun tabbatar mishi za su zo rakiyar shi zuwa airport goben. Faruk kuwa yanda suka yi da Haidar haka ya yi, ya shirya ya wuce gidan Dakta, bai iske shi ba sai Jidda ta hau shi da tsiya akan ta ji zancen wacce zai aura. Amma wallahi ka ba mu kunya, ya watsa mata wani kallo ya so ya tanka, sai kuma ya tuna maganganun Haidar, ba zai so kam zumunci ya ɓaci ba ta dalilin shi, ya yi kwafa kawai, kin fa ci darajar yarana, da a yau za ki koma Ghana. Ta yi dariyar ƙular da shi, daɗin abin ba ƙauye na tashi ba ballantana ma na tsoraci komawa. Bai ko ƙara kallon ta ba ya fice yana murmushin ƙin kaɗan. Kai tsaye asibitin da Dr. Ridwan yake yi ya isa, duk da ba ranar aiki ba ya shiga don duba wata mai naƙuda da ta samu 'yar tangarɗa. Ya yi nasarar ciro bebin lafiya, yana cikin ɗinke ta ne ya hango ƙaninsa daga jikin windo, kasancewar windon gilas ne ya dubi nurse da ke gefensa cikin faɗa, ba ki da hankali ne? Ta yaya za a bar min windo a buɗe ina aiki? I'm sorry sir. Daga haka ta ƙarasa cikin sauri ta sauke labulen. Murmushi Faruk ya yi ya zura hannuwa a aljihu kafin ya wuce kai tsaye ofishin dakta. Zama ya akan kujerarsa yana kalle-kalle kafin ya taɓe baki. Wani aikin sai likita, duk wani jagwal suna gani. Ya ƙarashe kafin idanuwansa ya kai ga ɗan ƙaramin firem ɗin da ke saman teburin. Su huɗu ne a hoton wanda aka yi musu ran bikin Ridwan ɗin. Idanun Faruk ne a rufe don lokacin ma bai zama cikakken matashi ba. Su kuwa sun dube shi suna dariya aka yi hoton. Murmushi ya yi. Shi kam hakan Allah ya yi mishi, bai fiye son hoto ba. Duk da dai yayyunsa sun ce bikinsa ne da bai zo ba shi ya sa. Muddin ya tashi aure wataƙil ma da kansa zai dinga kiran mai hoton ya ɗauka. Yakan yi dariya don yana ganin lamarin wasa kawai. Bai fi mintuna 10 ba sai ga dokta ya shigo. Yana ganin sa ya tsaya ya ɗaure fuska. "Get out of my office," ya faɗa yana mishi nuni da ƙofa. Faruk ya miƙe tsaye yana duban shi, fuskarsa ɗauke da damuwa. Ganin ba shi da niyya ya sa dokta soma tattara abin amfaninsa zai wuce gida, don daman abin da ya shigo da shi kenan. Da sauri ya sha gabansa ya rungume shi. "Please forgive me brother. Ka yi min dukkan hukuncin da ka ga ya dace da ni." Ya ɗago jikinsa yana duban shi idanuwansa waɗanda suke nuni da gaskiyar abin da yake faɗa. Amma kada ka hukunta ni ta hanyar ɗauke fara'arka daga gare ni da kuma fita harkata. Jikin Ridwan ya yi sanyi, daman dauriya kawai yake yi don tun bayan barinsa gidan Dadi ya ji babu daɗi, ya san ƙaninsu mai son farin cikinsu ne. Ta ya shi ya kasa karɓar abin da ya zo musu da shi da hannu bibbiyu ko don faranta ran shi. Ya dafa kafaɗarsa. Ka min laifi ɗan uwa, sai dai na yi maka uzuri tunda baka taɓa yi min makamancinsa ba. Kar ka damu, ya wuce. Ran Faruk ya yi sanyi, tare suka jera suna tafiya. Ridwan na ƙara nuna mishi dalilin da ya sa ya nuna rashin goyon bayansa. Gani nake kamar ka wuce ajin yarinyar ne. Na kuma yi tunani ko dai wani asirin ta yi maka, amma ka yi haƙuri. Faruk ya yi murmushi. Babu abin da ta yi min, ka manta muna dagewa a wajen addu'ar neman tsari, duk da dai akwai ƙaddara, amma ba ma fatanta, wannan ƙauna ce daga Allah nake jin ta game da ita. Suka dubi juna suka yi dariya. Ya bugi kafaɗarsa.
Ɗan uwanmu yau shi ne da soyayya kamar ranar nan ba za ta zo ba. Faruk ya shafi sumar shi yana shagwaɓe fuska. Hana shi wucewa ya yi suka nufi gidan Ridwan ɗin da niyyar zuwa yamma su wuce gidan gaba ɗaya. Ta WhatsApp ya sanarwa da Haidar cewar sun shirya, ya aiko mishi da hoton rawa na mace har abin ya sanya shi dariya. Jidda ganin su ya sa ta hau cakar Faruk a kan batun Ummi, shi kuma ya ce ta yi ta gama, aure ne babu fashi sai dai idan Allah bai yi ba. Shi kan dakta na jin su sai dai bai sa baki ba. Sai da ya kula da Jiddar na neman korar mishi ƙani ya sa shi tsawatar mata. Dole ta saki hirar ta shiga shigewarta ɗaki, da alama dai 'yar bayan Ihsan ce.
Hajiya Babba ce zaune a falonta tare da yaranta maza ana 'yar hira. Ta dube su cike da farin ciki ganin yadda Ridwan ya sakarwa Faruk fuska kamar yadda suka saba. Fatanta Allah ya sa su ci gaba da haɗa kan yaran nata haka. Suna zaune a saman kafet, ga ƙatuwar leda a gabansu an shimfiɗa sai kulolin abinci duk Ikram ta zuzzuba musu. Haidar ya sanyo batun auren Faruk da irin kyauta ta musamman da ya tanadar mishi. Mata biyu lokaci guda, ai wannan ni kaɗai na san tanadin da na yi ma. Ya faɗa saitin kunnen Faruk, ya yi kamar bai ji ba ya ci gaba da cin abincinsa. Babban yaya na jin haka ya ajiye cokali gami da ɗan kora ruwa sakamakon ƙwarewar da ya so ya yi babu shiri. Wa zai auri mata biyu? Oh, ba ka da labari fa ashe ɗan uwa, cewar dakta. Abinci za ku ci ne ko hira za a yi? Suka tsinci muryar Dadi wanda ya katse hanzarin Haidar da dakta masu zuci-zucin bawa babban yaya labari kamar wasu yara. Ya ƙaraso fuska a sake ya zauna. Ke kuma na lura duk ranar da 'ya'yanki ke gidanki kina mantawa da lamurana. Ina ga dai na kusa hana ku irin wannan zuwan. Ya ƙarashe yana kallon su suka yi dariya har Faruk. Kai amma da na ji daɗi Dadi. Ya faɗa yana kanna ido ɗaya. Suka watsa mishi hararar wasa banda babban yaya da yake dariya. Kwana nawa ne kai ma? Faɗin Haidar kenan. Dadi ya dakatar da su da hannu. Ya isa haka nan, a ci abinci a nutse, idan kun kammala ina neman ku. Daga haka ya tashi Hajiya ta bi bayansa. Bayan sun kammala suka haɗu sashen Dadi har Ikram. Ya soma da faɗin ku amanar Allah ce a wajena, ya kuma zama dole na dinga nusar da ku akan lamura na rayuwa. Ya ci gaba da yi musu nasiha mai ratsa jiki kafin ya sanyo batun auren Faruk da Ummi. Idan Allah ya shiryo hakan babu wanda zai hana, haka zalika kowa da ƙaddararsa a rayuwa. A ƙarshe dai ya ƙara nusar da su batu na haɗin kai a kan ko bayan ransa yana fatan su riƙe zumunci. Sun jima a nan babban yaya bai nuna wata alama ta ƙin sha'anin ba. Ikram dai har lokacin zuciyarta ba ta lafa ba. Ko da ta yi yunƙurin hakan da zarar ta tuno da wacce za a aurar sai ranta ya yi baƙi. Ko ‘yar uwarta Baraka lamarin bai yi mata daɗi ba. Intisar ma haka ta nuna rashin yardarta ga Hajiya Mama, nan ta ci karo da fushinta. Dole ta ja bakinta ta yi shiru ba don ranta na so ba. Ga mijinta shi ma da ya goyi bayan ɗan uwansa. Haka taro ya tashi zuciyar kowa a sake har Ikram don ta samu dama Faruk ya sakar mata fuska. Bayan fitarsu Dadi ya sanarwa Hajiya cewar lokaci ya yi na ɗauke Ummi daga sashen 'yan aiki. Ita ma daman ta yi tunanin hakan sai dai tunanin da ya yi mata yawa a kan ƙin ɗaga wayarta da Madina ta yi. Duk kuwa da cewar ta samu magana daga Hajiya Mama ta nuna mata komai lafiya, amma sam hankalinta bai kwanta ba. Sun yi waya da Adnan ya sanar mata gobe zai wuce, ta bi shi da kyakkyawar addu'a da kuma nasiha. A Ringim kuwa, Habiba da Saude suna komawa Ringim kai tsaye wajen bokanyarsu suka zarce. Suna isa bayan an musu iso suka shiga gami da zubewa a gaban uwar biyu mai bori. Habiba ta zayyane mata dukkan yadda ya faru a mafarki, ta miƙe ta soma jijjige-jijjigenta da kaɗe-kaɗe kafin ta zauna fuska a murtuke, sai kuma ta ƙyaƙyace da dariya wanda ya razana su.
Ya kaɗa 'yan hanjin cikinsu sosai, maganarta ta katse tunaninsu. Kar ki damu kanki, wannan ba komai ba ne, shaida ce na cewar ɗiyarta na nan tafe, wata gagarumar nasara a rayuwa wanda zai janyo tonon silili kala-kala, ciki har da mutuwar auren ɗaya a cikinku. Abubuwa da yawa a rufe suke, na kasa fahimta, amma ina mai tabbatar muku ba mai kyau ba ne ba gare ku. Wannan duk ba damuwa ba ne. Idan ni Ada Mai Bori ina raye, to hakan ba zai afku ba ko kaɗan a kanku. Cikinsu ya ƙulle tsabar ruɗu. Saude har fitsari ta soma yi a wando. Habiba ta soma haɗa gumi, ga jiki da ya ɗauki rawa na ta daure ta soma magana cike da dauriya. Mu dai yanzu bokanya da ke muka dogara, ki taimake mu ki fidda mu wannan hatsari. Wa iyazu billah. Dariya na hauka Ada Mai Bori ta yi kafin yi wa kanta kirari cikin ƙaraji, sannan ta dube su fuska a murtuke. Zan yi muku aiki fiye da yadda na rufe muku bakin shegu a baya. Me kuke da buƙata? Saude ta riga Habiba magana. Idan da hali a kashe Ummi. Ta tsaya ta gama tsaface-tsafacenta kafin ta dube su idanuwa a zazzare. A'a, na duba wannan ba zai yiwu ba. Saude da hawaye ya taho mata ta kasa magana mai rawar jiki. Habiba ta cafe, bokanya ni dai a haukatar da ita yanda ba za ta iya amfani da ko da ta zo. Ta gama tabbatarwa ba mai yiwuwa ba ne ba a hanyar tsafinta, sai dai ba ta so ko kusa ta nuna gazawarta har karo na biyu, hakan ya sa ta ƙyaƙyace da dariya. An gama, ko garin nan ba za ta taɓa waiwaya ba. Ransu ya ɗan yi sanyi. Suka haɗa duk kuɗaɗen da ke jikinsu wanda ya kai 20,000 suka ajiye mata, haka suka baro wajen hankalinsu a tashe. Saude suna fita ta keɓe bayan gini ta rage mararta, tana ji jikinta na kaɗawa, sai dai ta danne har suka isa gida a kasale. A hanya babu wanda ya iya magana, kowanne tunaninsa yake yi, duk tunaninsu ya ba su cewar ƙarshensu ne ya kusanto. Babu babban abin da ya ƙara hargitsa su sai mutuwar auren ɗayansu da bokanya ta ambata. Ko kan wa zai faɗa? Ko da suka isa a gidan Saude suka yada zango. Sai da Saude ta rage cikinta sannan ta samu dama don su tattauna. A lokacin kuma Mariya ta shigo gidan daga gidan maƙwabciyarsu, a can ta kwana. Habiba, kin ji kuma sabuwar masifa ko? Habiba ta numfasa, bari kawai Saude, wallahi duk baki ji yadda ƙwaƙwalwata ta ɗauki caji ba, kai wannan jarabar da me ta yi kama. Da na san akwai wannan ranar tafe wallahi da sanda na gama da shegiya lokacin zan gama da ita ita ma. Ni na yi zaton shi kenan ta zama hanyar arziki, ashe akwai sauran rina a kaba. Saude ta share gumi da mayafinta, wallahi daɗin da na ji ɗaya ne na cewa da bokanya ta yi za ta haukata mana ita. Kin ga shi kenan sai daga nan ta ƙara gaba, idan ma ta samu motar da ta kaɗe ta ai mun huta. Habiba ta saki fuska, Allah ya sa hakan. Amin dai, nan suka ci gaba da maganar. Hankalin Saude ya kai ga ɗiyarta Mariya ta zura hannu a wando, ta yi shiru tana kallon su. Cikin tsawa ta ce, ke cire hannunki daga nan tun ban bubbuge ki ba. Habiba ta miƙe gwiwa a sake, Ato kika sani ko kika yi ko ƙaiƙayi ne? Ai ina zaton haka, mantawa na yi ma ina son karɓo mata maganin sanyi wajen bokanya, wannan yawan soshe-soshen nata ya ishe ni. Ya fi dai kam idan ba so kike da ɗiyarki ta ɓaci tun yanzu ba. Bari na je na huta gajiyar bikin nan tun da hankali ya kwanta. Saude ta taka mata har ƙofar gida kafin su yi sallama, ita ma ta koma ga harkokin gabanta ba tare da ta ƙara mai da hankali ga yarinyar ba. Amarya Dija an dirji amarci. Din kamar ya haukace mata tsabar ruɗa shi da ta yi. Ita kanta ta san ta yi aure da ta samu miji mai nunawa na sa'a. Munira baiwar Allah a wannan daren ta ci kuka har ta gode wa Allah, tana yi wa ranar kallon baƙar rana a gare ta, wai mijinta da ‘yar uwarta da ta ɗauke ta tamkar wadda suka fito ciki ɗaya suna tare a makwanci guda. Da ƙyar ta iya saita kanta don a daren ba wani bacci ta yi ba. Da safiyar Litinin ta daure ta riga su fitowa ta haɗa karin kumallo Na gaba ɗayansu. Kamar ta je ta ƙwanƙwasa musu, sai kuma ta tuno cewa ko sallama a daren jiya Din fa bai zo ya yi mata ba. Ko da a waya bai neme ta ba, sai ita da ta yi mishi saƙon taya murnar aure, nan ma bai amsa ba. Anya yanzu ba da kai ba ne ta je ƙwanƙwasa ba da ka ba ne kawai ta je ta ƙwanƙwasa musu ƙofa? Ai ta daure ma ta yi musu girkin. Juyawa ta ta koma suka karya da yaranta, ta shirya su ta fice kai su makaranta. Su kuma masoyan ba su tashi ba sai bayan 8 suka shiga wanka. Bayan sun gama suka shirya. Dija ta haɗe cikin wani leshi kore, ɗinkin da ya kama jikinta. Shi kuwa ƙananun kaya ya ci ado, ya samu hutu wajen aikinsu na amarci. Ko da Munira ta shigo, dariyarsu ce ta bata shaidar sun tashi. Ta daure ta haɗiye abin da take ji ya taso mata a zuciya, ta shige ɗakinta. Su kuwa karya kumallo suke yi hankali kwance. Din na so ya je ganin ya ga Munira, sai dai yana gudun ɓacin ran Dija. Bayan sun kammala suka koma ɗaki. Wayarta ta ɗauki kara, ganin mai kiran ya sa duk ta ɗan dibibice. Ta wayance da katsewa gami da saurin sanya wayar a silent. Ta jefa wayar ƙasan filo tana murmushin yaƙe. Mutane a yi ta takurawa mutum. Ya yi murmushi yana mai janyo ta jikin shi. Madam, ko za ki min rakiya mu gaisa da yarana? Ta ɗaure fuska, ko dai kawai ka ce za ka ga matarka. Ya ja karan hancinta. Ta ci albarkacin yaranta mana. Har da za ta ƙi, sai kuma ta tunano kiran da Raihana ke mata. Ta yamutse fuska. Je ka kai ɗaya, ni babu inda zan je. Ya yi murmushi, shikenan. Ya miƙe ya fita. Sai da ta tabbatar ya tafi ɗin sannan ta ciro wayarta a ƙasan filo. Mayyar lokacin ma wayar kiranta ne take ƙara shigowa, takaici ya ishe ta. Ita fa yanzu duk ta fice mata a kai. Idan ma da abin da ya shafi buƙatar ta ne, to yanzu ta samu mai ɗauke mata. Duk wannan haukan ya fice daga kwanyarta, daman ba ta taɓa aikatawar ta yi a fili ba. Ta daure ta kai zuciyarta nesa ta ɗaga wayar. Daga can kuma Raihana har wani gwauron numfashi ta saki wanda DJ ta ji shi tamkar ya shiga wayar a maƙogwaronta. Ta daure. Kin kira bana kusa. Eh, kina can kina amarci ai. Ni na ɗauka ma ko wani laifi na yi miki. Ta cije leɓenta. Laifin uwaki, ta faɗa a ranta. A fili kuma ta ɗan yi murmushi mai sauti. Haba, ni ina wannan isar da zan yi haka gare ki, ko kusa ba haka ba ne. To ya ango? Dija fa ta faɗi. Sannan ta ce ki cika alƙawarin da kika ɗauka. Ki yi hankali, idan har kika ce za ki juya min baya zan iya ɗaukar kowane mataki. Hankalin DJ ya tashi, yau ta shiga uku, hankalinta ina ya tafi? Ta mance da batun bokanyar uwarta har ta amince da Raihana a kan ta nuna mata mafita. Ko da yake lokacin ji ta ko menene za ta iya aikatawa matuƙar za ta samu ta auri Din. Kin yi shiru, ta ɗan gyara murya. Ina ni na isa na mance da hakan, kar ki damu ina sane. Raihana ta yi dariya. Ina Kaduna, da zarar kin gama saitin cin amarcin naki sai mu soma namu. Ai sai ta miƙe tsaye tsabar kaɗuwa. Kasa magana ta yi, ta kashe wayar gaba ɗaya, ta koma ta zauna gefen gado. Babu wata mafita face na kiran babarta. Dole ta bar ta yi rufa-rufa gare ta yanzu, dole ta gaya mata abin da ya faru. Idan ya so ta je mata wajen bokanya ta gaya mata duk halin da ake ciki. A can kuwa, Din ya shiga ɗakin Munira, tana zaune gaban madubi, daga ita sai ɗaurin ƙirji, ta yi wanka, ganinsa ba sai ta juyo ba, sallamar ma a ciki ta amsa, zama ta a gefen gado. Yana ɗan satar kallonta tana shiryawa, tunaninsa bai wuce tsakanin matan nan nasa biyu ba, ya za su yi kenan?
Yana lura da abubuwa da dama wanda Munira ta mallaka, kawai tunaninsa tsakaninsa wacce ce ta fi wata. Dija ba ta mallaki waɗannan abubuwa da Munira ta mallaka ba, sai dai ya ɗan lura da ramarta, ya kasa jurewa ya miƙe ya isa gare ta gami da rungumo ta ta baya. Wai ba gaisuwa? Ta ture shi kaɗan sannan ta gaishe shi ya amsa. Cikin gatse ta tambayi amarya, ya shafi kansa ya amsa da a ɗan kunyace. Idan na kammala abin da nake na je mu gaisa. Ina yaran nan? Ya faɗa cikin basar da wannan maganar. Ta watsa mishi wani kallo da bata shirya ba. Ka manta yau Litinin? Ya jinjina kai yana ɗan kame-kame. Oh, haka ne fa. Daga haka bata ƙara ce mishi uffam ba har ta kammala shirinta ta hau gyara. Ganin haka ya sa shi ficewa sumsum ta bi shi da kallon tausayawa kanta. Kamar ba Din ɗin da ta sani ba, gaba ɗaya ya canja. Ta soma tunano kyakkyawar rayuwar da suka gudanar kafin zuwan Dija. Yanzu kam babu shi. Hawaye ya zubo mata ta kasa ci gaba da aikin don daman kanta ciwo yake yi. Kwanciya kawai ta yi bayan ta sha magani, cikin taimakon Ubangiji kuwa barci ya yi awon gaba da ita. A Abuja kuwa ta ruɗe iyakar ruɗewa jin da ta yi wai yau za ta koma gefen ɗakin da Ikram take, wato ɗakin Baraka, har ma da batun da Binta ta zo mata da shi na cewar a yau ɗin ne sabbin 'yan aiki biyu za su zo. Binta ta zunguri kafaɗarta, wai kina ɗaukar hakan wasa? Wallahi da gaske nake. Hajiya ina ji tana sanarwa Ikram. Kar ki so ki ga yadda yarinyar nan ta haɗa fuska, ƙarshe ta ƙwala min kira ina daga kicin a kan na zo na kirawo ki. Ummi ta jinjina kai, wato shi kenan ta tashi daga matsayin 'yar aiki, Allah kenan mai yanda ya so. Jiki a saɓule ta bi bayan Binta, ai kuwa kamar yadda Binta ta faɗi haka ɗin ne ya tabbata, wato dai za a canja mata muhalli, ita kuwa Binta ta samu ƙarin albashi wanda ya fi na baya tsoka. Wannan abu ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Ita ta kai wa Ummi suka gyara ɗakin tsaf. Ɗakin sak irin na Ikram ne, sai dai bambanci da kuma kala. Na Baraka komai adon ruwan hoda aka yi, ita kuwa Ikram sky blue ne da fari. Binta cewa take, ki gode wa Allah Ummi, Allah ya ɗaukaka ki lokaci guda, ke kam alherin Allah ne ya kira ki Kano, kika haɗu da Yallaɓai har ga shi a sanadinsa kin samu matsayi da ba a taɓa ganin wata 'yar aiki ta samu ba. Ummi kan murmushi kawai take, gaskiya maganar kenan da Binta ta faɗa, a ranta godiya kawai take ga Allah, sai dai a gefe guda tana jimamin haɗuwarsu da antinta Amina, anya lamarin nan zai yi mata daɗi kuwa? Bayan sun kammala ta zauna bakin gado ta zuba tagumi tana kallon Binta wacce ta dage sai jera kaya take yi a sif, ita kuwa sam ba ta so hakan ba, gani take kamar za a maida ta sashenta. Ɗaga kai ta ta dubi AC da Binta ta kunna sai aiki yake yi, a cewar ta gwara ta dinga shan raɓa ita ma ta murje. Aka banko ƙofa aka shigo babu ko sallama. Ikram ce ta riƙe ƙugu tana bin ɗakin da kallo kafin ta yi musu duba na raini, sai kuma ta ƙyalƙyale da dariya. Abinka da wanda bai saba ba kenan. Ta ɗauki remote ta kashe AC sannan ta dubi Ummi ta yamutsa fuska. To sarauniya dangin matsafa, ki zo Hajiya na kiranki. Daga haka ta fice bayan ta yi wurgi da remote ɗin har yana dukan ƙafar Ummi. Murmushi Ummi kawai ta yi ba tare da ta nuna damuwa ba ta dubi Binta. Ina zuwa. Binta ta yi ƙwafa. Wallahi da ni ce ke Ummi sai na gaya wa 'yar banza baƙar magana. Ban san sanda Ikram ta ɓaci haka ba. Wallahi ki daina raga mata. Ya dace ki dinga ƙwatar wa kanki 'yanci, ko babu komai yayanta za ki aura. Ummi dai har lokacin bata bar murmushin ba ta ce meye duniya, wata ran da kanta za ta gaji ta bari. Binta ta ja tsaki. Ai ke daman haƙurinki kusan ma in ce ya yi yawa. Ba fa komai za ki zuba wa ido ba a yi wannan ai ta raina miki hankali. Ummi ta yi hanyar fita tana faɗin gwara dai na tafi kada na yi laifi, je ki ki dawo ranki ya daɗe, ta ƙarashe cikin zolaya. Ita ma Ummin tana jin ta bata tanka mata ba bayan dariya da ta ɗan yi.
A falon sama ta tarar da Hajiya, a gefenta wasu atamfofi ne da leshi, sai wata mace wacce ta gani ba Bahaushiya ba ce a zaune a gefe. Bayan ta gaishe su ne Hajiya ta ba ta umarnin zuwa ga matar nan. Hafsa auna ta, wacce ake kira da Hafsa ta amsa da gurɓatacciyar Hausarta, sannan ta shiga auna Ummi bayan ta sa ta cire hijabin jikinta. Sai da ta gama sannan Hajiya ta ba ta umarnin tafiya, haka ta koma ɗaki jiki a sanyaye, wato har ɗinkuna za a yi mata. A kwanaki 3 kuwa sai ga Hafsa da ɗinkuna kala 10 kala-kala, atamfa 5, leshi 2, sai wasu yadi guda 2. Ta rasa bakin godiya tsabar murna. Hajiya kam ta sha addu'a har sai da ta dakatar da ita da faɗin yi wa kai ne. A ranar kuma ta haɗa ta da Ikram don su je su siyo kaya da man shafe-shafe da kuma kayan kwalliya. Jin da Ikram ne Faruk ya kira wayar Ikram ya yi mata gargaɗi da babbar murya, don tun a daren da Hajiya ta sanar mata take ta faman cika da batsewa, ya tabbatar mata ya lura da hakan. Hakan da ya yi sai ya sama wa Ummi lafiya. Ikram na dawowa daga makaranta suka wuce. Har gaba take yi wai don kada su jera da Ummin, don ta lura sai wani ɗarɗar Ummin take na rashin ke yi na rashin tsoro saboda shiga ire-iren wajen. Don mugunta babu abin da ta zaɓar mata, sai ta bar ta da zaɓin. Wannan ya sa Ummi ta ɗebi kala bibbiyu. A ɓangaren shafawa ta rasa me za ta ce, ta ɗauki wani kirim da bata san ko na menene ba. Hoda ma ta ɗauki ɗaya, sai jan-baki da jagira. Daga nan Ikram ta fiddo kuɗi masu yawa ta ciri adadin abin da Ummin ta ɗauka ta biya suka tafi. Babu mai yi wa wani magana. Ummi gaba ɗaya sai ta ji tausayin kanta, wani irin rayuwa ne haka za ta yi cikin mutanen da suka fi ta? Allah ka dafa min, ta faɗi a ranta. Yana kwance ya sa filo tsakaninsa da mahaifiyar tasa, sannan ya ɗora kansa saman filo suna ‘yar hira a kan ginin gidansa, wanda a yanzu ya yi nisa sosai. A haka suka yi sallama suka ji sallama suka shigo. Ya lumshe ido jin muryar abar ƙaunar shi kafin ya buɗe ya kai idanunsa gare ta. Bata ko kalle shi ba saboda idon Hajiya da yake kansu. Ya miƙe zaune gami da rungume filon kujerar a ƙirji. Wash, sannunku da zuwa, cewar Ikram. Ita ma Ummi ta gaishe su ta ce sannunku da gida. Sannan ta miƙe zuwa gabatar da magariba don a hanya ta yi musu, kasancewar Ikram na fashin sallah. Ta dakata gami da buɗewa Hajiyar ledar kayayyakin kamar yadda ta buƙata. Tun ganin kayan Faruk ya ɗaure fuska ya yi shiru yana jiran abin da zai fito daga bakin Hajiya. Ita ɗin ma fuska ba walwala ta dubi Ikram. Menene wannan kika kwaso kuma? Wannan kirim ɗin na sa haske fa. Ta girgiza kai. Ita fa ta zaɓi abinta wallahi, bari na yi mata zaɓi a ranta take so. Gwanda na barta ta zaɓi abin da ranta yake so. Suna haɗa ido da Faruk ya watsa mata wani mugun kallo da ya sanadin kaɗawar 'yan hanjin cikinta. Ta daure ta kau da kai, bai ce komai ba. Yana ji Hajiya ta hauta da faɗa sosai akan wannan ba daidai ba da ta yi mata. Haka na sanya ki ban ce ki zaɓo mata ba, ko don kin sani ita ɗin ba wani zaɓe za ta yi ba. Gogon waya ya hau dannawa abinsa yana mai nazari, amma ƙwarai Ikram ta raina shi, wannan ba Ummi ta raina ba, shi ta raina. Ai dole sai kin koma gobe. It's okay Hajiya, ki yi haƙuri. Ya katse Hajiya da ke faman sababi. Ta miƙe ta wuce sashen Daddy, daman yana nafilfilu shi yasa ta zauna a nan. Bayan fitar ta ya dubi Ikram, tashi mu je. Ta kasa motsi ta hau ba shi haƙuri, ya daka mata tsawa. Na ce ki tashi. Ba shiri ta miƙe, shi ma ya miƙe tsaye ya nufi ɗakin Ummi. Tana zaune a saman dardumarta mai taushi da idar da sallah tana addu'a. Sai da ya jira ta kammala sannan ya ba ta umarnin ta taso. Ba tambaya ta bi bayansa sanye da hijab a jikinta. Tare suka fice bayan ya sanarwa Hajiya ta waya. Gudu kawai yake shararawa a saman kwalta har suka isa wani katafaren boutique wanda duk Abuja babu irinsa in dai a fannin sai da kayan amfanin mace ne. Haka ya shiga ya loda wa Ummi kayayyaki masu matuƙar kyau da tsada wanda Ikram za ta iya rantsewa ita kan bata taɓa amfani da irinsu ba. Sai dai da ta yi burin ta siya, jikinta ya yi sanyi, tana kallo takalma kala-kala da ƙananun kaya masu kyau da tsada, amma babu halin ta ce ya siya mata. Ta ƙulli matuƙa, wato don ya rama wa Ummi ya yi mata hakan kamar ba ƙanwarsa ba.
Sai da ya gama jidar son ransa har da abaya kala uku da kayan shafe-shafe masu kyau da gyara fata, sannan ya biya ta hanyar ATM card ɗinsa. Haka aka loda kayan a boot, wasu a gefen Ikram da take zaune bayan motar, sannan suka tafi. A hanya ma sai jan Ummi da hirar soyayya yake tana kakkaucewa, wani abin kuma ya sanya ta dariya. Wannan ya kular da Ikram matuƙa. Hajiya ita kanta ta yi mamakin yawan kayan da Faruk ya siyo, sai dai ta san don an ɓata mishi ne ya sa Ikram ta shigar mata da su ɗaki, kamar ta yi kukan wannan abin haka ta yi ta kwasa tana shigarwa. Ya shigo har ɗakin ya tsaya bayan komawar Hajiya sashen Dadi. Ya umarce ta ta jera mata kayan shafar a gaban madubi, tana hawaye tana yi. Ummi na zaune ba ta so hakan ba, sai dai ya hana ta motsi. Asali ma zama ya a gefenta ya soma nuna mata wasu hotuna a wayarsa da suka ɗauka ba tare da saninta ba. Soyayya daɗi, nan ta mance da wata Ikram, sai dai ta juyo ta ganta ne ya sa ta janye daga hirar. Bayan ta kammala ya sa ta jera takalman har da su abayoyin da sauran ƙananun kayan na shigar mutunci a kwaba. Faruk bai bar ɗakin nan ba sai da ta shirya komai tsaf sannan ya dube ta. "Get out now," ya faɗa, ta mai da dubansa ga abar ƙaunar shi. Ta dube su sannan ta haɗa ido da Ummi ta watsa mata harara sannan ta fice tana goge fuskarta. Da ka bar shi wallahi zan yi, Yaya Faruk, ba ka gudun janyo min baƙin jini? Ya ɗaga kafaɗa. Sun jima ba su yi ba, kar ki damu kanki, ai kin wuce haka a wajensu, ƙannenmu ne fa. Ta yi murmushi kawai, can kusan ranta damuwa ce fal, ta lura shi ko a jikinsa, da ƙyar ta kora shi kada Hajiya ta gan shi. Ya fice yana dariya, ta bi shi da kallo tamkar ta haɗiye shi don so.
Ku danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.